Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa sabon harajin kashi 15% da shugaba Trump ya lafta wa dukkan ƙasashen duniya ya fara aiki. Rasha na ci gaba da yin lugudan wuta a kan Ukraine yayin da ƙasar ke cika shekara 4 tun bayan ƙaddamar da mamaya kanta. A Najeriya, tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar ya ce rashin fitowar masu kaɗa ƙuri'a zaɓukan cike gurbin da aka gudanar a wasu sassan ƙasar a ƙarshen mako ya nuna yadda sannu a hankali mutane ke dawa daga rakiyar dimokuraɗiyya.
Lalle sai an tashi tsaye domin tabbatar da cewa wannan jam'iyya ta APC an kawo da ita. Al'umma sun gaji, babu wani fata ga al'ummar Najeriya cewa wannan demokradiyya za a kai gaci.
A jamhuriyar Nijar, yayin da ake samun karuwar matsalar tsaro a jihar Diffa, mahukunta na jan hankalin jama'a akan muhimmancin bayar da bayanan sirri.
Inda ana ba su labari cikakke, wuri kaza akwai munafiki kaza, yayi kaza mun gani, koko ya faɗi kaza mun ji, inda ana sanar da su, to da diyawa wasu abubuwan an kiyaye ma jihar Diffa.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Sabon harajin kashi 15% da shugaba Trump ya lafta wa dukkan ƙasashen duniya ya fara aiki. Ya sanar da matakin ne bayan hukuncin da kotun kolin ƙasar ta yanke ranar Juma'a, inda ta ayyana haraje-harajen da yake sanyawa a matsayin waɗanda suka saba ma doka. A yanzu dai sabon harajin na kaso 15% ya sanya shi ne ƙarƙashin wata dokar ta daban, kuma ya shafi hatta ƙawayen Amurka ci har da Birtaniya da Australia. To amma duk da haka zai kasance wani sauƙi ga wasu ƙasashen kamar China da Brazil, waɗanda ke takun saƙar tattalin arziki da gwamnatin Trump ɗin. Hukuncin da kotun kolin ta yanke ya janyo dakatar da yarjejeniyoyi da dama na cinikayyar ƙasa da ƙasa da aka amince da su ko kuma ake ƙoƙarin cimma matsaya kansu da Amurkar. Rasha na ci gaba da lugudan wuta a kan Ukraine babu ƙaƙƙautawa yayin da ƙasar ke cika shekara 4 tun bayan ƙaddamar da mamaya kanta. Jami'an Ukraine sun ce mutane biyar, ciki har da yaro guda, sun ji rauni kuma an lalata gidaje da dama a har-haren jirage marasa matuƙa, musamman a birnin Zaporizhia.
Events to mark the invasion are planned in places such as Bucha.
Wakilin BBC ya ce an tsara gudanar da tarukan tunawa da ranar mamayar a wurare da dama kamar Bucha, inda dakarun Rasha suka kashe sojojin Ukraine da dama. Ana sa ran shugabanni da 'yan siyasa daga faɗin Turai za su halarci Kiev, babban birnin Ukraine ɗin, domin halartar tarukan. Hukumomi a Panama sun ce an ƙwace iko da wasu tashoshin jiragen ruwa guda biyu da ke mashigin ruwan ƙasar wanda katafaren kamfanin nan na CK Hutchison da ke Hong Kong yake gudanarwa tsawon sama da shekaru 20. Wannan mataki ya zo ne yayin da rikicin kasuwanci tsakanin Amurka da China ke ci gaba da ƙara ta'azzara harkokin cinikayya a duniya.
In January, the Panamanian Supreme Court annulled Hutchison's concession.
Wakilin BBC ya ce a watan Janairu ne kotun kolin Panama ta soke yarjejeniyar da ta bawa kamfanin na Hutchison damar kula da tashoshin jiragen ruwan na gabar tekun Atlantika da Pacific, duk da cewa ya nemi tsawaita masa wa'adin da aka bashi na miƙa ragamar su. Amurka da China ne ke amfani da mashigin mai tsawon kilomita 80. Kamfanin da ya yi Allah wadai da wannan mataki da ya bayyana a matsayin wani ƙoƙari na ƙwace iko ba bisa ƙa'ida ba. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. An saki tsohon jakadan Burtaniya Amurka Peter Mandelson bayan 'yan sanda sun yi masa tambayoyi a London. An kama shi ne bisa zargin aikata ba daidai ba sa'ad da yake matsayin ministan gwamnati. Binciken laifukan dai ya ta'allaka ne akan ko ya mika bayanan gwamnati masu muhimmanci ga ɗan kasuwar nan mai lalata da ƙananan yara Jeffrey Epstein a 2009. Kafin wannan balahira da ya shiga dai, Mandelson na ɗaya daga cikin manyan faratan susa a jam'iyyar Labour ta Firaministan ƙasar Keir Starmer. A baya sha musanta duk wani zargi na mu'amala da Jeffrey Epstein ɗin. To a wata mai kama da wannan, Firaministan New Zealand Christopher Luxon ya fitar da wata sanarwa Yana mai cewa ƙasarsa za ta goyi bayan duk wani ƙuduri na cire tsohon yariman Ingila Andrew Mountbatten Windsor daga tsarin gadon sarautar ƙasar. Tsohon yariman shine na bakwai cikin waɗanda za su iya gadar Sarki Charles. Gwamnatin Birtaniya dai ta ce tana tunanin zartar da wata doka don yin hakan. To amma tana buƙatar yarjejeniya daga wasu ƙasashe 14 na Commonwealth, inda Sarki Charles ɗin yake da iko kansu. A halin yanzu dai ana binciken tsohon yariman kan zargin aikata ba daidai ba, sa'ad da yake da wato yake riƙe da ofishin gwamnati kan mu'amalarsa da Jeffrey Epstein. Ya musanta aikata dukkan wani laifi. Gwamnati ta ce za a ɗauki duk wani mataki ne bayan kammala binciken 'yan sanda. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma bari mu je ga rahotanni. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya maka hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC a gaban kotu kan zargin gudanar da bincike a gidansa ba bisa ƙa'ida ba, tare da neman ta biya shi diyyar naira biliyan 1 kan hakan. A wasu sanarwa da mai magana da yawun Malam Nasir El Rufa'in Muyiwa Adekeye ya wallafa a shafinsa na X wato Twitter, ya nemi kotun tarayyar Najeriya ta bayyana cewa hakan ya saba ka'ida. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Karar wadda lauyoyin tsohon gwamnan jihar ta Kaduna Malam Nasir El Rufa'i suka shigar ƙarƙashin jagorancin Barista Oluwale Iyamu suna da kalubalantar umarnin da wata kotun magistrate da ke Abuja ta bayar a ranar 4 ga watan Fabrairun da muke ciki don gudanar da bincike a gidansa. El Rufa'in da yana karar ICPC da babban magistrate na kotun magistrate da ke Abuja da Speto janar ɗin 'yan sandan ƙasar da kuma ministan shari'ar ƙasar. A ƙarar da El Rufa'in ya shigar, ya nemi kotun tarayyar da ta soke wancan umarni da kotun magistrate ɗin ta bayar na damar bincike a gidansa, wanda ya ce hakan ya ci karo da sashi na 37 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Haka kuma ya nemi kotu da ta tirsasa hukumar ICPC ta mayar masa da kayayyakin da ta kwasa a gidansa, sannan ta hana hukumar amfani da su a gaban kotu, saboda a cewarsa hakan ya ci karo da sashe na 34 da na 35 da 6 da kuma 7 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Sannan kuma ya nemi kotun da ta bayyana dukkan hujjojin da hukumar ta ICPC suka samu a gidansa a matsayin haramtattu, kuma ta bayyana su a matsayin waɗanda ba su halatta a yi amfani da su a matsayin hujja ba a gaban kotu, saboda an same su ta haramtacciyar hanya da suka saba da kundin tsarin mulkin ƙasar. Haka kuma ya yi bayanin naira biliyan 1 da ya nemi da a biya shi diya, inda za a biya diyan naira miliyan 300 a matsayin diya ta tayar da hankali da rasa wani jami'in tsaro, sai kuma wata diyar ta naira miliyan 400 na samun waɗanda ake ƙara na hana su aikata makamancin matakin da suka ɗauka a kansa nan gaba, da rashin ɗa'ar da jami'ansa suka nuna da ya take haƙƙin ɗan adam. Sai wata diyar ta naira miliyan 300 kan tursasawa da danniya da waɗanda ake ƙara suka nuna, ciki har da umarnin da suka samu a kotu. Sai kuma naira miliyan 100 da ya nemi a biya a matsayin kuɗin shigar da ƙara da kuma sauran ɗawainiyar da za a yi a ƙarar har zuwa kotu. Rahotanni da yana nuni da cewa El Rufa'i na tsare a hannun hukumar ta ICPC, sannan kuma sun je gidansa domin bincike a ci gaba da gudanar da binciken da take yi kan zarginsa da aikata laifuka. Tun da farko da EFCC ce ta fara tsare Malam Nasir El Rufa'in, sannan daga bisani aka samu labarin ya koma hannun ICPC, inda ita ma take gudanar da nata binciken na daban. Khalifa Shehu Dokaji, sashin Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai a Najeriya, jagoran 'yan hamayyar ƙasar kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar ya bayyana rashin gamsuwa da yadda aka samu ƙarancin masu zaɓe a zaɓukan cike gurbi na 'yan majalisa da kuma na ƙananan hukumomi da aka gudanar a wasu sassan ƙasar a ƙarshen mako. A wani bayani da ya wallafa, tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce wannan wata alama ce ta koma baya ga dimokuraɗiyyar Najeriya. Haka su ma sauran jam'iyyun adawar ƙasar sun nuna damuwa kan yadda zaɓen ya gudana. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Daga cikin manyan jami'an adawar Najeriya har da ADC da PDP da Labour waɗanda suka bayyana rashin gamsuwa da yadda zaɓen ya gudana, inda tsohon mataimakin shugaban Najeriya da kuma ɗaya daga cikin jigajigai a jam'iyyar ADC a ƙasar, Atiku Abubakar, ya bayyana sakamakon zaɓen da cewa da sake wai an ba mai kaza kai. Abdulrashid Obasharaɗa shine mai magana da yawun Atiku Abubakar.
Sanarwa ce da muka fitar domin zaburar tare da fargar da al'ummar Najeriya halin da aka shiga na tauye haƙƙin dimokuraɗiyya a wannan ƙasa. Lalle sai an tashi tsaye domin ganin tabbatar da cewa wannan jam'iyya ta APC an kawo da ita. Yana ɗaya daga cikin zaɓe da a tarihin Najeriya ma aka samu.
Kila rashin dagewa ku yi kuwar neman ƙuri'ar mutane tun kafin a shiga wannan lokaci?
Al'umma sun gaji, babu wani fata ga al'ummar Najeriya cewa ƙwarai da gaske wannan dimokuraɗiyya za a kai gaci. To ai ita jam'iyyar APC dama abin da take so ta amfani da shi kenan. Za ga cewa akwai sakamako daga hukumar zaɓe daban-daban da suka fito na za ga cewa ana goge lambobi, ana rubuta lambobin da ake buƙata.
Shi ma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour, Mr. Peter Obi, ya bi sahun 'yan adawar da ke wannan suka. Ga abin da Ibrahim Abdulkarim, mai magana da yawun Peter Obi, ya shaida min.
Zaɓe ya zama muna wani abu da ya tayar ma 'yan Najeriya da hankali, yadda aka yi rugugu da gudu aka yi abin da ake ce ma electoral bill, shugaban ƙasa ya sa hannu, wanda ba a taɓa ganin an yi sauran abun ba, wanda har mutane suna ganin cewa duk abubuwan da ya kamata a bi na a ce an sa hannu ma ba a tsaya aka bi ba. Kuma suka yi amfani da wannan dama, shi minista ya zo ya ce ya kafa kafi.
Idan har ana gudanar zaɓe bisa al'ada, an san cewa akan hana mutane kamar zirga-zirga in dai ba wuraren da suke jefa ƙuri'a ba.
Zaɓen Abuja ba a hanawa. To mutane da yawa wayanda suke wasu yi rajista cikin Abuja ba sa zaɓe cikin Abuja. So abin da ya faru kuma, mutane sukan taho, wasu suna zuwa cikin gari ne su yi zaɓe. Akwai wanda aka yi interview da shi ya ce shi a Yanya yake, amma yana shigowa gari ya zo ya yi zaɓe. Wasu kan zo daga Lubi, wasu kan zo daga Airport Road, wasu kan zo daga garuruwa wasu da ke jikin Abuja su yi zaɓen su. Sai aka tara hanyoyin shigowa gari. Shi inda ake kallon abun a yanar gizo na ita IReV da ita INEC ta fasa da za a ga wurare da yawa an ci kwalkwala sunaye an canza.
Kazalika a wani taron manema labarai da ƙungiyar Yiaga Afirka da ta sanya ido akan zaɓen ta gudanar, ta ce an samu kurakuran da suka hada da sayan ƙuri'u da sauya rumfunan zaɓe daga wasu yankuna zuwa wasu, baya ga hana zirga-zirgar jama'a, abin da ya taimaka wajen raguwar masu jefa ƙuri'a. To sai dai duk da hukumar zaɓen Najeriya INEC ta amince da ƙarancin jama'a a zaɓen, amma ta ce fiye da mutum 239,210 suka fita a rumfunan zaɓe, wato daidai da kashi 15 cikin 100 na mutum miliyan 1,680,315 da suka yi rajista kenan, adadin da ya zarce na shekarar 2022 mai kashi 9 cikin 100. A ranar Asabar dai ne hukumar zaɓen Najeriya INEC ta jagoranci gudanar da zaɓukan shugabannin ƙananan hukumomin Abuja, babban birnin Najeriya, da na cika gurbi a jihohin Kano da kuma Rivers, zaɓen da ake yi wa kallon zakaran gwajin dafin manyan zaɓukan shekarar 2027 masu zuwa. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Tuma da Lato a nan kuwa sabon harajin kaso 15 cikin 100 da shugaba Donald Trump ya lafta wa dukkan ƙasashen duniya ya fara aiki. Ya sanar da matakin ne bayan hukuncin da kotun kolin ƙasar ta yanke ranar Juma'a, inda ta ce wato inda ta bayyana haraje-harajen da yake sanyawa a matsayin waɗanda suka saba ma doka. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Sabon harajin na kashi 15 cikin 100 da shugaba Trump ya sanya bayan waɗanda kotun koli ta haramta aiwatarwa ya shafi ƙasashen duniya, ciki har da ƙawayen Amurka irin su Birtaniya da Australia. Ana dai ganin duk da haka harajin zai zamo da sauƙi ga wasu ƙasashe kamar China da Brazil, waɗanda ke yaƙin tattalin arziki da gwamnatin shugaba Trump. Hukuncin da kotun kolin Amurka ta yanke ne ya tilasta jingina da dama daga cikin yarjejeniyar cinikayyar ƙasa da ƙasa da aka amince da su, da ma waɗanda ake ƙoƙarin cimmawa tsakanin Amurka da ƙasashen. Sabon tsarin harajin na shugaba Trump dai ya janyo rudani tsakanin ƙasashen duniya, musamman yadda shugaban Amurka ya tsaya kai da fata cewa zai bi wata hanya ta daban domin aiwatar da shirin nasa da alkalan kotun kolin Amurka suka taka wa burki. Mr. Trump ya kuma sha alwashin sanya ƙarin haraji mai tsauri kan duk wata ƙasa da ke neman kawo masa cikas a shirinsa na abin da ya kira dawo da martabar Amurka.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da wannan rahoto da ya haɗa mana. To yanzu haka dai agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 17 a Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin muna tafa da labarin wasanni. A A jamhuriyar Nijar, yayin da ake samun karuwar hare-hare a jihar Diffa, mahukunta na jan hankalin jama'a akan bayar da bayanan sirri domin shawo kan matsalar. Gwamnan jihar Janar Ibrahim Bagadoma ya ce wannan ita ce hanya kaɗai da za a iya bi wajen aiki tare tsakanin jami'an tsaro da gwamnati da kuma al'umma domin yaƙi da matsalar. A halin da ake ciki dai, mazauna jihar ta Difa na ci gaba da nuna fargaba kan halin da suke ciki. Ga rahoton Cimaila Yusufu.
Sha'anin tsaro a jihar Diffa da ke kudu maso gabacin Nijar na ci gaba da taɓarɓarewa, inda ake samun hare-hare da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ke kaiwa nan da can a faɗin jihar tare da garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa. Duk da juriya da jajircewar jami'an tsaro da aka samu a cikin gida, yankin na fuskantar rashin tsaro na tsawon lokaci. A yunkurinsa na ƙaddamar da hare-hare ba tare da ƙaƙƙabci ba, wasu da ake zargin 'yan ƙungiyar Boko Haram ne sun kai hari har cikin garin Difa, lamarin da ya tada hankalin mazauna birnin waɗanda suka kira ga hukumomi da su ɗauki matakan kare su.
Fi sabilillahi, wannan abun ya tada mana hankali. Kai talaka bawan Allah, da zaran ka ji wannan, to gaskiya kai ka shiga cikin tashin hankali. Muna fatan gwamnati ta ɗauki mataki, su sun yi mu sanin abin da ya dacewa akan harkar tsaro.
Da mu da yaran mu gabaki ɗaya muna cikin ɗaki muna ji haka, muka yi shiru muka ƙyale har lokacin suka yi suka ƙare suka tai. In gwamnati ta ɗauki mataki aka sa mana matakan tsaro kenan, he mu ji daɗi da mu da yaran mu.
Ina cikin barci na ji abin ba daɗi. Lokacin da na ji shi ban yi barci ba. Kuma jami'an tsaro masu kare wannan abin, Ubangiji Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa.
Gwamnan jihar na Difa, Janar Muhammad Ibrahim Bagadoma, ya bayyana tashin hankali da jihar take ciki game da har-haren na ƙungiyar Boko Haram, tare da tabbatarwa al'umma cewa jami'an tsaro na nan ba dare ba rana suna aiki tuƙuru. Sai dai in ji Janar Bagadoma, akwai buƙatar haɗin kai daga al'umma.
Muna so mutane su kwantar da hankalinsu. Mutanenmu suna tsaye. Amma samun nasara a gare mu ya danganta da irin goyon bayan da su jama'a al'ummar Difa za ta kawo musu. Su suna bakin ƙoƙarinsu, amma inda ana ba su labari cikakke, wuri kaza akwai munafuki kaza, yayi kaza mun gani, koko ya faɗi kaza mun ji, inda ana sanar da su, to da diyawa wasu abubuwan an kiyaye ma jihar Diffa.
Sai dai a nashi ɓangare, Usman Gara, shugaban ƙungiyar farar hula ta Kusana da muka samu tawar salula, ya kira ga hukumomi da su daina takura mutanen da ke kai masu labari, don haka na sa mutane su tsorata su ƙi ba da rahotannin da ake buƙata.
Mutane da yawa suna tsoro, suna dardar su ba da labari. Wani bi ana yi musu da tambayoyi da yawa, ko a dan kai su suma kuma a yi musu bizan tambayoyin, sai su yi tabbata lokaci. To wannan ne muna kira da gwamnati da sunan wannan gwamnati, gwamnati ne adali, gwamnati ne na gina kasa. Duk wanda ya ba da labari na gaskiya, a bar bata miki lokaci, don saboda 'yan baya kar su daina ba da labari.
Dangane da wannan yanayi na taɓarɓarewar tsaro, ƙungiyoyin farar hula a Diffa na kira ga haɗin kai da kuma taka tsantsan. Suna masu cewa ƙungiyoyin na da ƙarfi sosai, suna kai hare-hare da kuma garkuwa da mutane domin kuɗin fansa.
To a gaida Cimaila Yusufu da wannan rahoto.